Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda "Dad, I'm sorry, ba zan ƙara ba. Na ga har yanzu baka saki ranka ba. Na ce miki ya wuce, yanzun tashi ki je ki wanka." Ya ce tare da miƙar da ita, wanda babu musu ta shiga bayin. Kusan awa 2 ta ɗauka tana goge fatar jikinta da suka shafa mata dilka. Wanda sai da ta tabbatar da ya fita ta fito ta sanya kayanta. Ta zauna a gefen shi. Suna tare har aka kira sallar magariba, yana ta bata baki yana nuna mata yanda shirin zai kawo rabuwarsu cikin sauƙi. Bata bar sashin ba har sai da ya tabbatar da ta samu nutsuwa, ba ta da sauran damuwa, zuciyarta fes, domin ta gamsu da bayanin shi. Wanda ya sa ta miƙe lokacin ƙarfe 9 ta bar sashin nasa ta nufi na Hajiya Baba bayan ta yi mishi sallama. Washegari da ta tashi ranta kuma a jagule, domin duk nasihar da ya yi mata da ta yi mafarkinta ta tare a gidansa, sai ta ji tamkar za ta haɗiye zuciya ta mutu. Tana ɗakinta a zaune tunda ta tashi bata fita ba kuma bata kula kowa ba. Dad bayan ya karya ya fita, shi ya sa bata je sashin shi ba, ta yi zamanta a kan gado. Tana ta chatting. Ummu ce ta yi sallama ta shigo, fuskarta a sake ta ce, "Sis, ya kike?" A shakiɗe ta kalle ta, sai bata ce mata komai ba, wanda ya sa jikinta ya yi sanyi. Ta zauna a gefen gadon tana wasa da hannunta, tana son yi mata magana. Amma tana jin tsoron abin da zai haifar, sai dai ba ta da mafitar da ya wuce wannan. "Ke, ban son iskanci, gurinki na zo amma kika yi watsi. Kika yi watsin karan mahaukaciya da ni." Tsaki ta mata ba tare da ta tanka mata ba, wanda ya kular da ita. Fuske wayarta ta yi tana kallon ta. "Ummu, give me my phone." To kafin ki ga other side of me, I said pass it to. Tunda ba ɗan uwanki ya siya ba. Kallon wayar ta yi a tsiyace, sai kuma ta jefa mata tana faɗin, "Ga tsiyarki nan. Kin san dai ba matsiyaci ba ne, yana da kuɗin siyar wacce ta fi ta." "Eh, shi ya sa na ga wacce yake riƙewa ta fi ta." Ta ba ta amsa tare da ci gaba da danna wayarta. Shi ba mahaukaci ba ne, yana da future accomplishment. Ba irin ki ba da baki san me yake miki ciwo ba, ba ki da gaba ba ki da baya. Hararta ta sai kuma ta yi kwafa ta ce, "A kan me zan takura wa kaina bayan iyayena sun tara mini?" Abin dariya ya bata take faɗin, "Baki yi ƙarya ba, mom aiki take tuƙuru tana tarawa, kina wulaƙantarwa. Amma ba wannan ba." Ta ce tare da rungume ta tana dariya. "Ni wallahi dariya abin da yake bani. Wai Janna ce ta yi aure." Shiru ta bata ce komai ba, faɗin hakan ya matuƙar ƙular da ita. Wanda ta karanci hakan ƙarara a fuskarta. Sai nishi take yi kamar wata zakanya. "Kin ce kar na faɗa wa ƙawayenmu maganar aurenki. Haka zalika kin hana duk wani event, Janna. Amma ya kamata mu haɗa ɗan ƙware-ƙwaren liyafa mu da 'yan matan familin mu ko?" Kamar kururuwa ta tashi tare da wani irin kukan kura ta shaƙe mata wuya. Jin abin da ta faɗi. "Na rantse yau a gidan nan ni ko ke, don kin ga ina ƙyale ki? Ai duk da kin girme ni baki fi ƙarfina ba, kuma daga yau ni da ke babu ni ba ke. Don ko a hanya kika gan ni ki kau da kai." Ta ƙarashe maganar tana sakin kuka. "A ni mene nawa a ciki? Ai ba ni na kai zoman ba. Rataya aka bani. Daga magana sai ki kama shirin kashe ni, Janna. Ki sakar mini rigata." Ta faɗa tana ƙoƙarin cire hannunta daga wuyanta. "Ba zan cire ba, kuma za ki ga abin da zan yi miki." Ta ce tana girgiza, sai kuma ta ɗora da cewa, "Ashe dama ba kya ƙaunata, kura da fatar akuya ce ke? An raba ni da Huzaifa, an mini aure da mutumin da na tsana fiye da mutuwata, amma shi ne kike tambayar event ɗin da za a yi? Ko tausayin Huzaifa ba kya yi da yake kwance rai a hannun Allah?" Kuka take sosai cikin ɗaga murya, kuma ta ƙi cire hannunta daga wuyanta, wanda ya jawo hankalin mutanen gidan suka sheƙo a guje. "Kai, ni wallahi na gaji da fitinar yarinyar nan. Yarinya ta mayar mini da gida kamar gidan mutuwa. Idan fa kika ishe ni wallahi zan kira shi ya ɗauke ki ku tafi can. Ba za ki sanya mini hawan jini ba." Hajiya Baba ta ce cikin takaici tana kallon ta. "Janna, me ya haɗa ki da ummin taki? Tunda kuka ɓata dalilin bikin nan, babu wanda Na zata za ki ɓata, ba wanda ba za ki ɓata da shi ba. Sakar mata wuyan riga kin ji? Mom ta ce tare da ƙarasawa tana ƙoƙarin cire hannunta a jikinta. Ba zan saki ba sai an shata mana layi tsakaninmu. Ta ce tana ƙara riƙe wuyan rigar tamau. Da ƙyar ta ƙwace hannunta daga wuyanta tana faɗin, Ummu, me ya haɗa ku? Mom, daga na zo ina neman shawararta kan ya kamata tunda ta hana mu gayyaci kowa sai mu yi ko da walima ne iya mu kawai da 'yan matan family ɗinmu. Shi ne ta shaƙe mini wuya za ta kashe ni. Ta ƙarashe maganar cikin zubar hawaye tana kallon ta da mamakin shaƙuwarsu. Ya rikiɗe ya koma haka don an aura mata ɗan uwanta. Yi shiru, bari kuka, ki yi listing duk abin da kuke so. Sai ki kawo mini na baki kuɗin ki je ku siyo. Tom mom, thanks. Ta ce tare da juyawa za ta fita. Ai ba ki gaya mini kuɗin sun miki yawa kina buƙatar ɗan kashewa ba. Saboda da na taya ki. Amma yanzu tunda na sani ba ki da matsala. Don wallahi ni ma sai kin tura mini kuɗi a account ɗina. Kuma ki canza mini mota da waya. Ai duk amaryar da za a kai da sabuwar mota da waya ake kai ta. Sai ni da ba ku yi farin cikin haihuwata ba. To kuma mai ya kawo wannan maganar? Kin san duk abin da kike so zan yi miki ko fiye da hakan ne. Ki daina tada jijiyar wuya. Ban sani ba tunda ba ki yi mana ba. Ta ce a sangarce. To shi kenan, duk da abin da kike so ki faɗa zan yi miki, amma da sharaɗin za ki je gyaran jiki a spa. Ki yi komai kamar yadda kowace amarya take yi. Ta yi jim cikin tunani har ta buɗe baki za ta Musa sai ta fasa. Don in dai magana ce ta kuɗi ba ta mata wasa. Tunawa da Dad ya ce in ya dawo zai tura mata kuɗi kuma ga wanda mom za ta bata, sai ya sa ta ji sanyi. Wata dabara ta faɗo mata ta ce, i zan yi, amma kuma ke ma za ki yi mini hidimar da aka san ango yana yi na ƙarya. Ba ki da matsala, bari na tura miki nawa yanzun zan kira shi. Mom ta ce tana ƙoƙarin cire password ɗin wayarta. Fara turo mini na gani. Ta ce mata cikin turo baki tana bankawa Hajiya Baba harara da ta yi zuru tana kallon ikon Allah. Babu musu mom ta nauyaya mata account ɗinta wanda saboda farin cikin kuɗin sai da ta ji wani sanyi a ranta. Ga kuɗin nan, motarki da waya zan yi magana gobe sai a kawo miki. Ki haɗa biyu, ki tashi ki shirya. Komawa ta ta zauna a hamshaƙe tamkar wata sarauniya ta ce saura nashi. Ta ce fuska a ɗaure, shegiya mayyar kuɗi. Hajiya Baba ta ce cikin jin haushin yadda take biye mata. Murguɗa baki ta bata ce komai ba. Kallonta ta cikin tsananin mamaki. Miji ta ce to zo na fara miki tsifar. Kallon banza ta mata sannan ta ce in ban zo ba ki zo ki matse ni. Babu abin da zan yi sai na ga motar. Jin haka mom ta fita da waya a hannunta tana ƙoƙarin kira. Komawa ta ta kwanta zuciyarta fal tana gode wa Ummu da ta kawo mata hanyar samun kuɗi. Saboda takaici ba su ce mata komai ba suka juya suka fita. Gwalo ta musu ta tashi ta fara tsalle tana ihun murna. Misalin ƙarfe 8 na safe aka kawo motar da sabuwar waya mai kyau. A lokacin da aka yi mata albishiri tana kwance ba bacci take yi ba amma bata tashi daga gadon ba. Ba zan fito ba sai 11. Menene na muna albishiri? Na ga motar ba baƙuwata ba ce. Sai da ta mule ta mule ta fito bayan ta yi wanka tana takun isa ta ƙarasa gurin motar. Tana shafawa, ga shi makullin motar ne wannan, kuma waya sai ki haɗa, ga kuma waya sai ki haɗa biyu. Ta ƙarashe maganar tana miƙa mata wayar wacce ta karɓa a yatsune ba tare da godiya ba. Amma ni ban gaya miki kalar nan nake so ba. Ta ce idanunta suka kawo ruwa rauro, haba Janna, ai baki gaya mini kalar da kike so ba. Na ga wannan kalar ita ce ta zamani, to ni ba na son ta. Shi kenan ba matsala ba ce, bari na kira yanzu sai a canza fentin motar. Ba na son a canza, a bar ta haka. Na yi maneji. Ya zan yi? Ni dama mom komai kina yi mana abin da nake so ne. Ta ce don kar ta canza domin har ga Allah motar ta tafi da imaninta. Ba dai ta son nuna mata ne. Saroro ta jin abin da ta ce amma bata ce komai ba sai kallonta take yi kamar wata baƙuwa a gare ta. Shiga cikin motar ta ta fara tuƙawa a farfajiyar gidan sannan ta fito tare da kashe wayar. Tare da kashe wayar zuciyarta fal da farin ciki. To tunda an cika miki burinki sai ki shirya da Ummu ku je ko? Tunda kin yi wanka bari na ɗauko miki gyalenki. Cewar Hajiya Baba, babu inda za ni, ai ban yi miki alƙawari ba.
Ta haɗa rai tana faɗin haka. Wallahi ƙarya kike don ubanki, dole sai kin je. To sai na ga wanda ya isa ya ja ni ya kai ni. Ta ba ta amsa tare da ɗaure fuska ta shige falo. Daidai lokacin da Hajiya Baba ta raka ta da harara tana faɗin, ƙazamiyar banza mara tunani. Bata tanka ba ta shige abinta. Takaici, damuwa, ƙunci, ɓacin rai suka kama Mum da ta yi tsaye kamar mutum-mutumi. Yarinyar nan 'yar rainin wayo ce. Na cire rai Allah ba za ta ji ba. Cewar Muji cikin rashin ƙwarin gwiwa. Saboda damuwa juyawa ta yi ta wuce ba tare da ta amsa wa Muji da ta yi tsaye cikin jimami ba. Sai da ta ga sun tashi daga gurin ta dawo tana shafa motar. Wani irin feeling da girman kai take ayyanawa za ta yi in ta je makaranta da ita domin Mom ta kankaro mata mutunci. Wayarta ce ta yi ƙara wanda ta duba ta ga Dad ne, cikin sauri ta nufi sashinsa. Tana tafe tana saka ma sabuwar wayarta SIM. Ta yi saving Huzaifa da Dad don ko wacce ta sayi wayar ba ta da arzikin shigarta. Dad da ya kashe wayar yana tsaye tunanin hanyar da zai ɓullo mata yake yi domin shi kansa tsoro take ba shi matuƙa. Ta buɗe ƙofar da murmushinta daidai lokacin da Mom take magana cikin fushi tana faɗin, a ce amarya babu kitso, babu ƙunshi, ba gyaran jiki. Ƙiri-ƙiri ta ƙi bari a yi mata fi sabilillahi mu haife ta amma ita take juya mu. Sam ba mu isa mu sanya ta abu ta yi ba. Magana ta katse mata daidai lokacin da suka haɗa idanu, ɗif ta yi bata ƙara cewa komai ba. Su ɗin sun ji kuma sun amince, dukkaninsu tsoronta suke yi. Da sauri Mom ta juya za ta fice, a ranta tana addu'ar Allah ya sanya ta amince. Ina za ki je bayan kin haɗa ni da shi? Dama na lura so kike yi ya tsane ni kamar yadda ba kya ƙaunata. Mom ba bakin magana sai kallon Dad take yi zuciyarta cike da tsoro. Haba Janna, you have to believe me that your mom love you more than kowa a duniyar nan. Inda tana so na ba za ta bari mahaifiyarta ta yi mana auren dole ba. Ta ce tare da ƙarasawa gefen hannun kujerar da yake. Ya zauna, Hali, came back. Ya kamata mu yi magana dukanmu. Ya ce tare da ya fito ta da hannu wanda ba musu ta dawo gefensa ta tsaya. Sai suka sa shi a tsakiya. Ba na son kina mayar mini da hannun agogo baya. And I tell you several times. Mun riga mun gama magana, don haka ki tashi ki je ki shirya. Amma Dad, ya isa. Ya ce mata tare da saka yatsan shi a bakinta. Ba na son musu. Maza tashi ki je ki shirya, sai kuma ya raɗa mata magana a kunnenta. Wanda nan take ta saki murmushi. Za ni, but on one condition. Ta ce tana kallon sa. Kallon juna suka shi da Mom sai ya ce mata, "Okay, tell it. Amma in kuɗi ne ki yi demanding a hannuna because your mom spend a lot." A'a injiniya, ƙyale ta, ko nawa ne ta faɗa zan ba ta. Fata na kar ta bani kunya. Ba ma kuɗi ba ne. Ta ce ba tare da ta kalle ta ba ta yi maganarta. Tsoro ya cika su sai suka fara addu'ar Allah ya sa kar ta ce a ɗaga bikin. Muna jin ki. Dad ya nasarar kau da tsoronsa ya furta hakan. Kowace amarya a lokacin bikinta, angonta yake kai ta gurin gyaran jiki. Ya jira ta cikin so da ƙauna tare da ba ta kuɗaɗe. Amma ni saboda baya so na baya ƙaunata, cushe na aka yi masa. Ba ni da daraja da ƙima a gurinsa, ba zai kai ni ba. To in har ana so na je, a kira shi ya zo ya kai ni. Idanu Mom ta zare jin abin da ta faɗa wanda ta san ba wai har cikin ranta hakan ba ne. Akwai abin da ta shirya. Oh, Janna rigima, yanzu me kike so a yi? A kira shi ya kai ni. Ta faɗa a gajarce, amma kin san ba shi da lafiya ko? Ni ma ai ba lafiyar ce da ni ba, tare muka yi hatsari, ni na karye na fi shi jin wahala. Ƙila ma ba zai warke ba, a gurgu zai tsaya. Tun da ga shi ni na warke. In ba za a kira shi ba babu dole, ni ma ba wai na damu ba ne. A'a, bari na kira shi, kar ki fasa. Tunanina ba zai iya tuƙa ki ba fa. Sai direba ya tuƙa mu. Ta tari numfashinta tana faɗin hakan ba tare da ta damu da kallon da suke mata ba. Sai da ya shiru yana mamakin duk ta inda suka ɓullo mata sai ta kauce. A'a, bari na kira shi yanzu. Ta ce tare da ɗaukar wayarta da ke kan stool. Halimatu, wai kin je kin samu guri kun zauna, lokaci yana tafiya. Shirin menene haka? In ta ƙi ba kwa ƙulle 'yar banza mu saka ta a mota a kai ta dole ba? Ba za a yi haka ba don ta ga ƙarshe za a ɓata 15 ba ta gyaru ba ne.
Shigo Hajiya Baba wata rigimar ta ɗauko don cewa ta yi ango zai kai ta. Shiru ta sai kuma ta jinjina kanta tana cewa a nan kuma da gaskiyarta. Bari na kira shi na ce masa ƙaniya kin ji? Na ci masa ƙaniya kin ji? Ya zamar miki dole tunda ke kika haɗa. A ranta tana addu'ar Allah ya sa wannan karon in suka yi hatsarin su mutu nan take. Ta ce a ranta, amma fili sai ta yi kwafa ta ɓalla mata harara ba ta ce komai ba. Ki bari kawai, bari na yi magana da shi don ɓata lamarin zaki. Kuma kin san ba shi da lafiya. Ta ce tare da karɓar wayar da har ta fara ringing. Uban wa ya ji masa ciwo ba shegen baƙar zuciyarsa ba? Ai duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Fita dai don kar ya ji bambamin da Hajiya Baba take yi. Yana zaune da tulin littafin addini yana dubawa, yayin da gefensa Mushriq ce da ta yi nisa a duniyar tunani ba ta ga menstruation ɗinta ba har yanzu. Tana ta addu'ar Allah ya sa tunanin da take yi ne. Kashe kiran ta ta kira shi da nata, wanda yana gani gabansa ya faɗi, amma ya daure ya yi nasarar ɗauka. Yana tunanin yanzun fa surukarsa ce ta dole. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da.